Assalamu alaikum. Anan ne.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. اللهم اغفرهم وارحمهم وارحمنا بعدهم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'ar musulmi, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, gashi cikin yardar Allah malam ya samu labarin wannan babban rashi da aka yi na wannan bawan Allah kuma masoyin malam, Alhaji Sule Kayarda, da kuma sauran iyalai. Malam ya samu labarin wannan rashi da aka yi mana. Malam ya ce to maza maza yanzu cikin yardar Allah zai zo ya kawo wato gaisuwa ta ta'aziyya na wannan rashin da aka yi. Kuma tare da malam ɗin, Fadilati Sheikh Muhammad Athani Alhaji Haya Jingir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ofishinsa kuma yake aiki ƙasa da ƙasa, shi ya jagoranta wannan tafiya. Tare da shi kuma akwai shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, wato Sheikh Nasir Abdulmuhyi, yana tare da malam shima. Cikin wanda suka rako malam akwai babanmu sakataren majalisar gudanarwa, wato Baba Idris Sa'idu Malwa. Tare da malam kuma akwai darakto na makarantun wannan ƙungiya na ƙasa Asabar da Lahadi, Imam Malam Muhammad Abdullahi. Sannan kuma akwai sashin 'ya'yan malam na haihuwa da kuma 'ya'ya na addini da jami'an tsaro da 'yan agaji da waɗanda suka rako malam a daidai wannan lokaci. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma zuwa ga malam domin malam ya jawabi na wannan ta'aziyya, da fatan Allah ya lankwanta malam alkhairi. Alhamdulillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. To gaskiya, kamar yadda Imam Malam Muhammadu Rabi ya gabatar, abin da yake tafe da ni zuwa gare ku, na zo muku wannan ta'aziyya ta wannan babban rashi wanda yake ya girgiza ƙasa gaba ɗaya. Allah mai nuna ikonsa, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. In ka ga mutum a raye, kwanansa ne bai ƙare ba. Ran da kwanansa kuma ya ƙare kuma, ba zai sake kwana ba. Kuma ita mutuwa ba laifi ba ce, ƙara kwana ce. To mun zo ne mu muku ta'aziyya. Kai ne babba a cikin yaran Alhaji Sulaka da ko sunanka? Alhaji Adam Haru Suleiman. To Allah ya bada haƙuri, Allah ya kyauta makoma, Allah ya kyautata mu bayan tasu. Duk abubuwan da ya aikata na alheri, Allah ya karɓa ya sa albarka a ciki. Shi ya gama nasa, kuma yanzu maganar shekarunka ko kaɗan ne ko masu yawa ne, nauyin gaba ɗaya an tattara kuma an koma da shi kanka. Sau da haka daidai wannan lokaci, ban san yawan ku ba na 'ya'yansa, amma ina son ce muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kabirul ikhwati bi manzilatil ab, babban wa, babban dan uwa shine yake matsayin uba. Yau Alhaji Sule shi kam ya nasa ya tsaya, an ɗiga aya. Kai kuma kai aka miƙawa abu. Wala Allah kana da 'yan uwan da kake da kai da su ciki ɗaya. Akwai wanda yake kun haɗa baba ne watakila, ɗakunan kuma na mata daban-daban, amma kuma Allah ya haɗa ku, shi ya haife ku, kuma Allah ya wajabta mana zumunci. Idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin. Idan ɗan adam ya mutu, aikinsa duka ya yanke, ba zai samu lada ba sai daga gurare uku. Na farko shine sadaqatun jariya. Idan ya yi wata sadaka wadda za ta yi ta gudana ana cin amfaninta har bayan rai, to ita za a ci gaba da bashi ladan, gashi kuma baya duniya. Kamar yaya? Kamar ya gina masallaci, kamar ya yagwa. To kaga da masallacin yana magana wancan sai ya ce ni gani ko yawa. Kamar ya gina gida ya ba wani ya zauna, ya ba shi sadaka ko ya ba shi waƙafi. Kamar ya shuka itatuwa masu 'ya'ya, shi ya wuce ana cin 'ya'yan. Kamar ya yi gada, wani kadarko da mutane za su yi ta bi ta kai da dukiyarsa, shi ya wuce ana amfani da shi. Kamar ya yi makaranta, shi ya wuce ana ta samun ilimi a ciki. Kamar ya ɗauki yarsa ko wani abu ya bayar da ita a yi mata tarbiyya ta addinin Musulunci, karatun Alkur'ani, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wuce su suna bin Allah din. Sadaqatun jariyatun aw waladun salihun yad'u lahu, ko ya mutu ya bar ɗa nagari mai imani, mai kaɗaita Allah da ibada, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai kyauta, mai sadaka, mai zumunci. Duk abin da ɗan ya yi, Ko sallah ko azumi ko wani kirki, za a ba ɗan lada, za a ba uban lada, za a ba uwan lada, don ya bar baya mai albarka. Da yanzu Alhaji Sule da duk sauran 'yan uwa da iyalinsa da suka koma ga Allah lokaci guda, duk cikinsu ba wanda ya gaggawa, dama nan za su koma ga Allah. Ba dama ɗayansu ya zama ya wuce ranar. Kuma wato yanzu suna buƙatar a roƙa musu Allah gafara, a roƙa musu Allah jin ƙai, a roƙa musu Allah ya tausaya musu. Sannan suna son ku 'ya'yan ku yi aikin Allah. Duk abin da kai na Allah sai ka ji ana ce Allah ya ji kan iyayenka, ko ba a faɗa? To kaga sai mutum yayi kuma za a faɗa. So da haka da Allah ka jagoranci 'yan uwanka ku riƙe alheri. Mahaifinku ba ci ma zauna ba ne. Gaskiya ni dai sama da shekara kusan ce 50 na san Alhaji Sule muzakkari ne wajen neman abin kansa. Ko lokacin da na zo gaishe shi kafa tana damunsa, ranar na same ka ma'ana muna tattauna gurare da ya ta tafiya wajen neman halal. So da haka ku ba ku gaji cuta ba, ba ku gaji cin dukiyar mutane da barna ba, a iya sani na kenan. Amma an koya muku aiki, an koya muku nema, kuma duk wanda yake nema attajiri to ya saba da hulɗa da mutane. Kar ku zo bayan shi ya wuce, shaidan ya cusa muku ra'ayi, ku yi ta zage-zage da juna, ku yi ta ƙulla gaba akan abin da ya bari. Yanzu dan Allah duk abin da Alhaji Sule ya mallaka, da za a ce a miƙa shi a bar ran nasa, ba a gwammace ran nasa da kayan ba. To kar ku yi gaba da juna, ka roƙi Allah ya taimake ka a sauke wannan nauyin lafiya. Mu musulmi ne ba kafirai ba ne. Lokacin da ake zaman ma'ataman nan, wani mutum tabbataccen mutum aka zo aka tara ana bin sa bashi, kafin a raba gado sai an biya bashi. In yayi wasici a wawa na kaza, ko a gina masallaci ko a kaza, in aka duba abin bai wuce 1/3 dukiyarsa ba, to kuma gada za ku zarta. In ya wuce haka kuma ba za a zartar da wannan ba sai da yadda ku. Duk abin da ya mallaka bayan ɗawainiyar binne shi, bayan wasicin da ya yi, bayan gadon wato bashin da ake bin sa, da wannan abubuwa da shari'a ta faɗa, sauran duk ya zama kayanku na gado. Kuma Allah shi ya raba gado ɗin, ya hana a cuci wani don rashin wayansa ko don ƙanƙantarsa ko don namiji ne ko mace ce ko don na birni ne ko na ƙauye ne. Abin da Allah ya ba kowa a bashi. Ni dai ina roƙa muku Allah, musamman kai, ko ban tambaye ka ba na san ya koya maka sana'o'i. Don an riƙe amanan nan, ku naku Allah ya muku albarka. Wannan gidan ya rayar da shi da imani da gaskiya da ilimi da riƙon amana da cika alkawari da raya zumunci. Ubangiji Allah kar ka bar shaiɗan ya shigo ya tarwatsa su. Ubangiji ya taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira. Ni yanzu nan da safen nan wallahi ake gaya mu, domin na samu iya mashashara kusan kwana 2, ashe an ji abin mutum jiya sai aka rufe magana, ni ba a gaya mun ba, wai don kar hankali ya tashi, jikin ya daɗa nauyi. To na zuwa na karantawa da safe na yi to a makarantar sai aka gaya mu. Shi na ɗauko jama'a na ce mu zo mu gaishe ku, mu ba ku haƙuri, mutum baya mutuwa sai kwanansa ya ƙare. To ku daure, ku daure, ku daure, kuma ku yi haƙuri da junanku. Kuma duk da su Hajiya Gudi duk ita ma tana cikin wanda aka Allahu akbar ya shirya haka lokacin su ne. Wallahi ba wanda zai muku kwanansa bai kare ba. Kuma in kwanan mutum ya kare.
Ba yadda za ya ƙetara. Don haka babbar dabara ga ɗan adam, sanda muke da rai mu yi aikin Allah. Yawa, idan mutum bai yi ba, shikenan, ita mutuwar ran da ta zo ba yadda za a yi mutum a ce a bar mutum sai an jima. To saboda haka Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu iko mu yi kyakkyawar rayuwa muna musulmi masu imani. Idan kwanan mu ya ƙare, Allah ka sa mu kyakkyawar cikawa muna musulmi masu imani, muna faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Wato kuma dukkan al'ummar musulmi, Allah ya ba mu haɗin kai akan gaskiya, Allah ya hana mu bin son rai, Allah ya ɗora mu akan daidai. Kuma duk 'yan uwanku da sauran haula da dangi, ku isar musu da gaisuwa, ku ce na zo na muku addu'o'in alheri kuma ina gaishe su. Allah ya ba da haƙuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalam, barkanmu dai, assalamu alaikum. Ya sheku.
Ya gida? Ya ayyuka? Ya ɗan? Allah ya masa rahama. Allah ya ba da haƙuri. Allah ya sa aljanna makoma. Allah ya yafe kurakurai. Malam, ya gida?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya haƙuri?
Muna Allah godiya.
Allah ya yafe. Allah ya ba da haƙuri. Allah ya sa aljanna. Allah ya yafe kurakurai. Allah ya ji kansa. Yau kwana
Alhamdulillah, yau rasuwa kwana 4. Biyar kenan. Biyar. Shekaran jiya aka yi. Jiya huɗu, yau biyar. Jinyar takaitacciya aka yi ta kwana 7 zuwa ran na takwas ne. Allah ya karɓi shi.
To, sati ɗaya kenan.
Sati ɗaya.
Allah ya sa ya
Ya rasu ya bar mu tara.
Tara, ok.
Mu shida maza, sai uku mata. Kuma akwai shi Khalid, shi ne babban wanmu, shi ne wanda yake bin shi kafin sai kuma ƙanne. Sai kuma ƴan uwa da suka zo daga Sumaila da sauransu.
Su maza duka da sauransu da suka koma jiya da sauransu. Amin ya Allah.
Allah ya musu.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da
Allah ya yafe musu.
Allah ya ba da lada, Allah ya tsare mu hanya kuma ya shigo.
Allah ya sa yana aljanna.
Amin.
Ya gida, ya gida, ya ayyuka? Masha Allah, masha Allah.
Ya aika, alaikum salam, ranar lafiya ya bayan da bayan ayyuka, madalla. Sannan ku dai ka kujera, kujera ku zauna kujera. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairil anami sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. So gaskiya wannan munasaba ta zumuncin musulunci wadda ta haɗa mu yau da safe da ɗaya daga cikin attajiranmu 'yan uwa, wato shine Alhaji Muhammad Awwal Rano daga Kano. Dama na yi ta burin Allah ya sa na je in biya kamar yadda na kan ziyarce shi lokaci bayan lokaci, don ni ganiya da Allah na yarda da shi saboda ingantacciyar aƙida, kuma na ganin shi ba mai girman kai ba ne, kuma Allah ya sanya wa nemansa albarka. Na sha auna idan harkar mai ta yi tsanani sai ji ana ce gidan mansa yana rangwame. To wanda yake yana tausayin talakawa, shi ma fa Allah yana tausayinsa. Kuma bayan wannan akwai ɗaya daga cikin manyan su, kwanakin ba mun tafi umra da shi, Alhaji Muhammad Abdullahi Dan Fulani, wanda mun san aikinsa a nan garin da dattijan takarsa da ingantacciyar aƙidarsa ta tauhidi da zama da mutane lafiya. Mun tafi muka gaisa da shi har a tashar jirgin sama ta Kano, yana runguma ta, na rungumarsa. Ashe fita kenan ba zai dawo ba. Na ce umaran mu ta zo, za mu lokaci guda ce zan je daga nan ina umara kuma dan duba mun jikina. Sai kawai a makaɗin na ji labari Allah ya karɓi rayuwarsa. To Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Ga kuma Honorable Muhammadu Shafi'u, wanda mahaifinsa ya ci ajali jiya, cikin guraren da na je ta'aziyya har da gidansu je na yi musu. To shi ma kuma wato a Muhammadu Awal nan ya je kuma ya biyo, dama ya kan zo hannan can ma gidansu gabanmu na ƙungiya na Kano, da ni ma na da 'yan ɗakunan da nake da su a gurin, har nan yakan je ya ce ya zo ya gaishe ni ziyara ta zumunci. Sannan kuma mutum ne wanda ni dai tsari na na ga mutum na yadda da shi, Allah ya ba shi iko akan dukiyarsa, ya ce to ga aikin alheri, je ka ci gari kaza i kaza. Na sha aika je ya gina makaranta, masallaci har ƙasashen kudu ɗin nan. Kuma ni ban san wani abin da na aika masa ya turje ba. Bayan wannan, amini na, abokin aiki, mataimaki na na biyu, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wato yana cikin mutanen da yake na kan gaba da suka yi ɗawainiya wajen jinyarsa. Duk sanda aka yi wani abu da shi da ire-irensa, Da ya shafi jinya gida ko waje, wani lokacin sai ce aje wajensa. To alhamdulillahi, shi ne kuke ganin mu tare da shi nan, ziyara ta addinin Musulunci, darajawa dan addini. Da ba sai na wahal da kaina ba, ba dama wani ya ce na ga Alhaji a wani rana ya je gidan Alhaji Sani dan ya ba shi kuɗi. Ba wanda zai wannan fahimtar, sai dai ba zan rasa abin da zan gaya masa na darasin Musulunci ba. Da bakinsa kuma yake ce mana kullum yana bibiyar darussan da muke yi na addini. Innamal mu'minuna ikhwa. Bayan haka ga su Malam Shafi'in, ga sauran yara matasa, ga shi kama Alhaji Nibras, ɗaya daga cikin 'ya'yan Ashek Ismaila Idris bin Zakariya, malaminmu, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, wanda na san yanzu shi ma soja ne mai ci. Kuma wanne ne rankinsa? Wata ran aji, wato yana yaro, zan tafi aikin haji. Ni shekara ɗaya muka fara zuwa aikin haji da Malam Ashik Ismaila Idris na farko, 1977. To bayan mun yi ta zuwa daga baya, wata rana sai malam ya ci da ni, na san wannan karan Nibras zai je aikin hajji, na ce da kai za ku tafi. Sai saboda ni Allah ya hore mun, malam ya yarda da ni, ba ni ga Nibras ɗin nan, ni na tafi da shi aikin hajjinsa na farko. Muka je aka yi abun nan. Gashi yau ɗin ma a tsari dai na zumuncin Musulunci ya taho shi ma ya gaishe ni. To duka kusa da nesa abokan tafiya, Allah ya ƙara mana albarka. Sauran al'ummar mu ta Musulmi cikin gida da waje, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana haɗin kai saboda Allah kuma akan gaskiya. Kuma duniya kamar tafiyar dare da rana ce, wata rana haske, wata rana duhu. To amma dai kashe lillahi, duniya kamar tafiyar dare da rana ce, wato wata rana gashi ana cikin haske, wata rana kuma duhu. To amma kuma mai imani Musulmi zai ci nasara da lokacin duhun da lokacin hasken zaman duniya. Ajaban li amril mu'mini, inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Nabi ya ce akwai abun ƙayatarwa da ban mamaki ga al'amarin mai imani. Inna amrahu, lalle al'amarin mai imani, kullahu, duk gaba ɗayansa, lahu khairun, a wurin dai mai imanin alheri ne. In asabar sarrahun shakara, idan ya samu walwala da arziki da lafiya da zaman lafiya da ilimi da sauransu, shakara, sai ya gode wa Allah, ya riƙe Ubangiji da kyau wajen tauhidi, sallah, azumi, zaka, aikin haji, ya ci mai kyau na halal, ya sha mai kyau na halal, ya kyautata nemansa, ya zauna da abokanan ayyuka, la darara wa la dirara. Samu ya karɓi mai imani. Wa in asabarhu wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. A ce duk yadda aka juya da lokacin daɗi da wahala mutum ya yi nasara, to ba mai imani ba, ba wanda zai samu haka. Wa in asabarhu darra, wata damuwa ta samu mutum, rashin lafiya ce, rashin hali ne, sauka daga makami ne, waye, sabara, sai ya haƙuri. Wa kana khairan lahu, sai ya zamanto a gurin mai imanin alheri ne. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, wanda Allah yake cika musu ladan su wato ba ma tare da lissafi ba, su ne masu haƙuri. Da haka 'yan Najeriya, al'ummar mu ta Musulmi da wanda ba ma musulmin ba, wannan dambarwa da ake ciki ta rigingimun siyasa, canjin kuɗi, waye-waye, to gaskiya Allah ya ce wa ƙala rabbukum du'uni astajib lakum. Ubangijinku Allah ce ku yi addu'a ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. To muna roƙonka ya Allah, wannan matsaloli Na siyasa, Allah ka miƙa mu a hannun masu tsoronka. Allah ka miƙa mu a hannun masu gaskiya da riƙon amana. Allah, muna tawali'u da ladabi, muna roƙonka ka yafe laifuffukanmu. Allah, kar ka miƙa mu a hannun wanda za su cuce mu. Allah ka tsare mana wannan ƙasa ta Najeriya, ka kyautata tsarin iliminmu da tattalin arzikinmu. Wannan zubar da yara da ake ana dambarwa tsakanin gwamnati da ASUU, Allah ka sa a kawo ta. Alkawarin da aka musu, Allah ya sa gwamnatin ta cika. Su kuma alkawarin da suka yi na al'ummar ƙasa, Allah ya sa su riƙe mana wayannan yaran da alheri, kar komai ya zauna akan matsalar kuɗi kawai, su damu da yada ilimin dan Allah. Allah ya sa iliminmu na Najeriya ya zama ya amsa sunansa, ga karatu ga aiki, ba a yi ta tara certificate ɗin zubarwa a shara ba. Ce ga injiniya ba zai iya gyara motarsa ba, annan kaka kawai a ce ya karatu sai dai a gan shi kawai. Ko kuma ce ga babban malamin addini amma ɗan tsubu ne, sai na karatu kenan yayi. Ko a ce ga ma masanin likitanci, idan wani baya da lafiya sai ya tsorata shi dan ya kashe shi. To wannan irin likita ne wancan? To Allah ka kyautata al'amuranmu, ka inganta su. Ina kira ga talakawa 'yan uwana, kar dambarwar canji ya sa ku a bi ku gona a saye muku amfanin abincin da za ka ci, ka sayar ka karɓi takardar da ta riga ta mutu. In ba sa'a ba, a zo kai an baka takarda mara rai, abincinka na hannun wani, wannan ba kyau. Kuma Allah ya sa shi shugaban ƙasa da makarrabansa, dan Allah su dubi Allah, kada garin jin haushin barayi a daki wanda bai ji ba bai gani ba. Dan talaka mu ya mu ɗin nan mu ne fa muka ce mun ji mun gani, mu Buhari muke so, kuma Allah ya taimake mu. Sai ya kamata girma da daraja ya ɗore tun daga duniya har lahira. Kar wani ya bi ta jikinsa a wa talakawa duka, ba kyau. Ubangiji ya ɗora mu akan daidai. Inda duk kuka zo lafiya, na roƙon Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Da mu da ku muna wa'anda Allah ya yi wa jin ƙai wa rahama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. Dukkan wanda suke fama da larurori na jiki, Allah ka warkar da mu gaba ɗaya. Allah ka ƙara Malam Sa'id Hassan Jingir lafiya da Sheikh Yusuf Sambo da abokanan ayyuka wuzara usidikin wanda Allah ya mun gata da su, muke tafiya ta Allah da Annabi, la darara wa la dirara. Allah ya saka kowa da alheri. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malaman mu da suka karantar da mu tun daga mahaifa, uwa da uba, da malaman mu na sunna Sheikh Ismail Idris, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Sheikh Usman bin Fodi, ridwanullahi alaihim ajma'in. Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa sun huta. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Adalla.